Maka domin kula da kai.
Haba Usman, dan Allah ka faɗa min laifin me na yi maka. Haba Usman, dan Allah ka tausaya min, ka so ni ko ka nuna min soyayya ko da rana ɗaya ce.
Ni? Wai na soki? Ina, ai har abada ba zan taɓa son ki ba a cikin zuciyata. Allah sakani. Sakani?
Ka tausaya mini zuciya ni cikin kunci. Ka daina sanya idanu na yin barci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A mun wa alaikum salam. Ɗan gata.
Eh, Wallahi nake gaya miki, ya gari?
Yau kai ne a gidan namu kenan. Lafiya ƙalau wallahi, ko na ji daɗin ganin ka.
Gaskiya ne.
Shawara nake so ka bani, za mu tatsi wani sosai da sosai.
Tab, ya ki ce amfani na ya zo, haba. Shi yasa nake ta ji a jikina. Ni da ma dai irin wannan samuwa za ta zo na duk har mafarkin ki sai da na yi.
Haba dan Allah.
Manzo.
To shawara nake so ka bani, amma zo ka je.
Ah, to shikenan, kar ki ji komai. To ki bar min wuka, ki bar min nama.
To shi kenan.
Kar ki damu, kar ki ji komai, ni na san yadda zan daura a kaguwa zan. Kwantar da hankalinki. Ba damuwa.
Na sani ai dama matsala ta To shikenan, sai an jima.
To shikenan, sai an jima. Yawwa, ba damuwa. Sai na ji ki. Ai yanzu tunda na dawo gida zan za ki same ni ma kin taba ko ni in taba ki.
Shikenan, zan kira ka. Aha.
Yawwa.
Anti!
Na'am.
Anti!
Na'am.
Kina ciki ne?
Wallahi ina ciki, ina ta
Ina ta kira tun ɗazu.
Wallahi ayyuka nake yi.
Wallahi na gama shiri ne, ina so in fita.
Na za ki je?
Zan je gidan Suzi.
To kin san dai malam na son magana da ke.
To lafiya.
Ki dawo da wuri. Lafiya kalau, ya ce da yana son magana da ke. So ki dawo da wuri, kar ki daɗe.
To gaskiya dai anti, wani uzurin zan je yi kuma ni dai to wataƙila dai.
A'a, ki dawo dai da wuri, kar ki daɗe.
Ke kin san mijinkin nan ɗan takura ne, a biya a addabi mutane.
Na gaya miki ki dawo da wuri.
Ni faɗa anti, wallahi anti, in dai ya addabe ni bullakin lazi jakani zan ɗaga kawai in yi gidanmu.
To yanzu ban kai da zan miki magana in ce ki dawo da wuri ba?
A'a to anti, ai na ga ke da mijin naki ne duk ke ma kina ta biye mishi wannan tim ɗin kamar tumin doya, kina wani biye mishi, ya ce abu kaɗan ya ce kaza, ke kuma kina nan sarruki wani bin shi kike yi, maimakon ki take wuyan shi sai abin da kika ga dama ki ce mishi. Ni fa ba zan iya ganin wani.
Allah mana mai kyau, ni dai ki dawo da wuri.
To anti, ba damuwa, bari dai in je in dawo, ni dai kan in ji wani shauki in ya mun
To Allah ya dawo da ke lafiya.
Na shiga damuwa yanayin rayuwa.
Wai ke kina ta latsa-latsan waya tun ɗazu, me yake faruwa ne?
Kaga wallahi kira nake so in yi, amma kuma kiran sai dawowa yake yi. Ya ƙi tafiya kwata-kwata.
To ai kin san matsalar garin ne, network ɗin ne yake da ɗan problem. Me waye kike kira ne?
Ɗan beauty nake kira mana, ya gaya min zai dawo amma har yanzu bai kira ni ba.
To Banda abinki, mu da za mu taka takanas ta Kano mu je mu same shi, ai ba abin mai wahala ba ne.
Kuma bai zo ba.
Neman biyan buƙata fa muke. Daga nan in yayi daga nan za a je Sambisa, in dai akan biyan bukatan mu ne. Ni zan iya zuwa, ni kin san ba ni da matsala ban da kes.
A'a, ba sai mun wahalar da kanmu ba, muna zaune shahararren guri zai zo ya same mu.
To kuma kin san da haka kuma shikenan sai ki damu kanki kuma.
Zai zo ya same mu, kwantar da hankalinka.
Ke ba dai wallahi sai ki ta abu kamar kai ka ci ba yan binne ba.
To shi kenan dai.
Baby, na abinci.
Ana cikin ɗaki.
Allah da iko yake, wai na kwanciya faɗi. Wannan kuma shi waye?
Kana nufin baka gane shi ba?
Ni wannan ban ma taɓa ganin shi ba ma ba yanzu ba.
Wannan ɗin? Saurayin nan nawa ne fa, Usman.
Ok, wanda kike faɗa ɗin nan? To amma ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Shi kuwa. Shi ne kuwa. Bari in je, bari in tashi. Zuwa.
Wannan ai shi ne a ci a daɗa wai abincin gida. Ba ta gajiya, ba ta gajiya, ita dai ai ta abin dai ana bas. Haba da Allah.
Assalamu alaikum. Uwar gida, uwar gida, sarautar mata, fito gani na dawo. Wayo Allah na. Ki fito na zo. Yawwa, ga kujera nan, taho da ita ki zo. Yawwa. Ki zauna yau a kusa da ni.
Uwar gida sarautar mata. Ya gida? Gida ɗina da ke matsala ɗaya ce, ƴan kwalliyar nan da ake wa miji in ya zo ya kalla ya ji daɗi, Allah ke ba ki amma ba komai. Yawa ki je cikin yanzu ki ɗauko kwano, ai ta samu. Ta samu. Ki uwar gida sarautar mata. A je ki fito ki ɗauko kwano ki hanzarta. Yau soyayya ce ta tashi. Yawwa zauna. Yawwa. Ai ta samu ƙaruwa kuma komai ɗan sauƙi ne yanzu ai. Yawwa. Bari kin san cika awo yana da amfani. To ki dinga taya ni lissafin mana nawa?
Biyu.
Yawwa ko ke fa nawa? Yawwa. Nawa kenan?
Huɗu.
Yawwa. Ba ma na kwalle yau an zo gun. Me ta ce wannan?
Ban sani ba, so nake in tambaye ka me wannan ɗin.
To, dawa. Gwangwani huɗu.
To me za a yi da ita?
Kullum Allah ne mai kullum ina so ki dinga ɗaukar gwangwani ɗaya. Kina mana tuwo daga ni sai ke a gidan nan zai ishe mu cikin lafiya baka lafiya. Ba mu da wani abinci da ya wuce mu ci tuwo yanzu a gidan nan. Doka ta ce tsari na ya canja. Kin ga itan can? Na wata 2 ne. Shi ma kullum ki ɗauko ƙwara biyu ki mana tuwo. Yawwa. Nawa ce wannan?
50.
Yau sannan sauran sinadarai shi ma sai ki wannan sai ki haɗa gashi. Karɓi mana ana baki kina sussun kuyar da kai. Wayo Allah na.
Muƙaddarar da ta same ni, Allah ka iya min. Allah ka samu, Allah ya rufa asiri.
Kai Ilu.
Allah ya biya oga.
Wai ina yaran nan suka shiga ne?
Tun da ka saka su aikin nan suka kasa suka gudu suka bar garin.
Gaskiya ne. Na so a ce na sami yaran nan da hannuna sai na sassara sai na ɗauran su da hannuna na kakkashe su.
Haka suka guda oga.
Gaskiya ne kafin na zo kan wannan ɗawan.
Suka ji tsoro oga suka haure suka.
Eh Mak.
Allah ban mai gida.
Jiya da za ka je ku zo min da hankaka.
Allah ya biya mai gida, faɗa ta ga cikawa ta.
Lalle lalle ku zo min da shi. Sai na yanke mai hukunci.
Ba wahala. Shikenan ba kes oga.
Kana ji na gai jiko.
Eh, ba bacci nake ba mai gida, ina jin ka.
Gore kawai ba tare da ɓata lokaci ba.
Ba wahala. Shikenan.
Mu ɗaye kawai.
Ko ke fa baki ga yanda kika yi kyau ba yanzu duk kika ɗanyi jiki. Ki kwantar da hankalinki don Allah don Annabi, ki daina sa damuwa a cikin zuciyanki. Kina ganin kwana biyun nan kin yi kyau kin yi fresh kaman ba ke ba, amma ki ɗauko wani damuwa ki sa duk ki bi ki rarrame. Kalle yanda kika dawo kika yi kyau, amma kwanakin baya duk kin bi kin ɗaga hankalinki.
A a a a a yau baƙuwa muka yi a gida? Anti Ummi, sannu da zuwa.
Sannu.
Ya kike?